Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar musulmi, barkanmu da shan ruwa, da fatan mun sha ruwa lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa ibadan mu ta zamto karɓaɓɓiya a wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan gafara, watan rahama, watan yantawa daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah ya yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Dangane da bayani da muke kan aikin hajji, Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani a cikin Alƙur'ani: wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika aikin hajjinku, ku cika umrarku saboda Allah. Aikin hajjinku da umra ku yi don Allah. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku, to fa mastaysara min alhadi. Allah ya ce abin da ya sauƙaƙa na hadaya sai ku bayar. Ku bayar da abin da ya sauƙaƙa, fa mastaysara min alhadi. Wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga alhadiyu mahilla. Kar ku aske kawunanku har sai dabbar hadayarku ta isa mayanka. Me ake cewa hadayan nan? Hadaya kyauta ce ta dabba da Alhaji yake yi lokacin aikin hajji. Wannan hadaya wasu malamai suka ce mustahabbi ce, wasu malamai suka ce sunna ce, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi. To ita wannan hadaya ba wanda ya takura maka, ba wanda ya matsa maka, dole sai ka bi salsala ka ce wai sai ka je inda ake yankan ka sayi dabbar da kuɗinka ka tafi wurin yanka ka yanka, babu wanda ya tilasta maka. Yanzu kamar nan gida Najeriya akwai ɓangaren da hukumar alhazai ta ƙasa ta ware inda mutum zai je ya biya. To ka biya yanda hukuma ta ware, ka sauƙaƙa wa kanka, ka sauƙaƙa ma ma'aikata alhazai akan dole sai ka je ka nemi wani tukari, ƙila ma ka ba wanda ba ahalin abin ba, domin akwai mutanen da ba su da aiki sai an san kuɗin alhazai da sunan za su yi musu hadaya, kuma ba hadaya suke yi ba. To tun nan gida Najeriya, yadda ka biya kuɗin aikin hajjinka da kyakkyawan niyya, kuɗin hadaya ma ka biya da kyakkyawan niyya. To da wannan mutum zai sadaukar da wannan hadaya nashi fi sabilillahi. Wannan shine bayani akan hadaya a taƙaice. Kuma wannan hadaya ana yin ta ne lokacin aikin hajji. Wannan aikin hajjin naka tamattu'i ne ko ƙirani. Akwai bambanci tsakanin hadaya da fidiya, amma ita hadaya tana kan Alhaji, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so Alhaji ya aiwatar lokacin aikin hajjinsa. Saboda haka za mu kiyaye, za mu mai da hankali, mu sauƙaƙa wa kanmu, mu sauƙaƙa ma hukuma wacce take kula da alhazai don samun sauƙin al'amura. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.